Al-fi'lul mudari'ul mu'tallul akhir wa ahwalu irabihi. Wannan salo ne da larabci yake zuwa da shi, aiki wanda yake nuna yanzu abin yake nuna gudanuwarsa, amma wanda ya zo da illa a ƙarshensa, ma'ana harafin ƙarshensa na ƙa'ida baya yin rufu'a. Wa ahwalu irabihi, da yanayin canje-canjensa. Sai ce al'amsalatu, ga misalai. Ya tagazzal gulamu, ya tagazza fi'ili ne.
Murari ne.
Ina rufu'arsa?
Babu, saboda ya
Saboda ya ara. Amma da babu kalmar wannan ba ta da ya ara. In na ce ya alamu zai yi rufu'a, ya gafiru zai yi rufu'a, ya qara'u zai yi rufu'a, ya dakulu zai yi rufu'a. Amma tun da kenan za mu gane murari'i ba zai yi rufu'a ba dalilin wannan din. Ya tagazzal gulamu, sai da ce yaron yana karin kumallo. In na zo na ce ya yi ko na ce zai yi, ban fasara daidai ba.
Na'am.
Amma murari a baya gaya mana rufu'a yake yi, to yanzu kuma ya ƙi.
Dalilin ya ara.
Dalilin ya ara. Aka shal bardu barda, ina jin tsoron sanyin, wanzu nake maka magana a wannan yanayin. To a ka'ida da ba ya ara ta zo ba za mu samu rufu'a. Limaza tansa wa adaka, yanzu muka yi karatu wala tansa nasibaka min ad-dunya ko? Kada ka riƙa yin watsi ka manta da rabanka na lahira tun daga duniya. Sanu ƙuri uka fala Tansa fili murari.
Tansa.
Doka ne kenan, duk aya da na karanta a waccan basarar tasu, to mantuwa fa ina yin ta kuma na zama kuma na yi haramun. To kaga wannan akwai badali kuma a wurin.
Gaskiya ne, akwai rikici.
Kaga kenan limaza, dan mai tansa wa adaka kake yin watsi da alƙawarinka, kake manta. In fa kace kake manta alƙawarinka akwai kwanaki mantuwa kai ke jawo ta kofin ƙarfinka take yi.
Kun ƙarfin mutum.
Kaga yin watsi ake magana.
Abin da aka yi da gangan.
Da gangan shi ake magana.
Ƙwarai kuwa.
To idan fili murari'i ya zo, ma damar da ya ara, abu biyu za mu duba ko uku mu gane ko ɗaya mu gane murari'i ne. Ina so wani ya hango min wannan abin, ɗaya ne ko biyu ko uku?
Guda biyu ne.
To faɗa su.
Da ya da ya ara.
To yanzu ga mun samu kuma uku a nan gurin. Me dalili? Aka sha ba ya ba nuwa. Alifi kenan na mai magana da wa?
Eh.
Da mutum.
Da ni da nake magana da kaina. Ashe idan mun ga ya, mun ga alif, mun ga taguje, ga ya ara ta zo, fili murari'i ne. A waddu zan tsallaka can tsallaken. To a ka'ida idan an ta zo akwai an tafsiriya.
Na'am.
Wana da nawa ne ko?
An ya
ya Ibrahima. An ɗin nan tafsiriya ce, a gane. Yadda za mu gane an tafsiriya da an wadda take zuwa mansuba, wadda take murari'i fataha, yawanci za ka ga fa tafsiriya tana zuwa gaban suna ne. Kaga wana da nahu?
An ya Ibrahim.
Kaga Ibrahima kenan wani irin fi'ili ne? Domin a cikin fi'ilin nan uku ma sani za mu samu ɗaya. Tunda ta zo an ya Ibrahima, wani irin fi'ili ne? A ba kai na tambaya ba ai.
Kai, Ga wanda ake tambaya.
Kuma ba mamaki ya kare ta kai. Wani irin fi'ili an ɗin ta zo don ta nuna mana a gabanta? Wala da nahu an ya Ibrahima. Domin fi'ili nan uku ne, ko fi'ili mubari'i, ko fi'ili amri, ko fi'ili madi. Wani irin fi'ili ne cikin ukun ta zo ta nuna mana?
Suna ne.
To.
Na yarda da magana wani.
Ya yadda. Kafin wani ya warware in ba haka ba ne. A wadu an ya tagazzal gulam, kaga an ɗin nan wallahu yuridu an ya tuba alaikum. Kaga da zarar mun ga wannan an din ya tuba fi'ili ya zo gabanta, to fi'ili murari'i. To amma mu gane fi'ili murari'i lil hali ko fi'ili mubari'i mustaqbal kuma take zuwa akai. Mustaqbal take zuwa akai. Domin shi aikatau din ba a fara shi ba, sai shawara ake baka. Wallahu yuridu an yatuba alaikum. A yanzu haka Allah yana nufin ya karɓi tubanku. Me za mu ya karɓa? Tuban. Ba cewa ya inda ya ce ya karɓi tuban mu gaba ɗaya shikenan.
Shikenan.
Kowa ya abin da ya ga dama, for free muke.
Ta tayar holiya.
To kaga ita tana zuwa ta nuna maka murari'in mustaqbal wanda za a fara shi nan gaba, ba wai wanda yake gudana a yanzu ba.
Dole a sa abin.
A cire ta mana shehi in za ta ciro. Idan na ce yujibu, yajibu ne ko? Yajibu an aka shalbar da kai, ya fa kamata shine ya wajaba. Ya fa kamata in riƙa jin tsoron sanyi. Wannan ya nuna ina ji a yanzu?
A
Shawara nake yi in fara.
Wannan tana nan a wadda an ya
Yau ban fasara ko? Ina buƙatar a ce yaron yana karin kumallo.
Wato kai mai magana.
Ni mai magana.
Kai ne kake so yaro.
Awaddu, ya waddu yana buƙata, awaddu ina buƙata, tawaddu tana buƙata, ya wadduna suna buƙata.
Na'am.
Lan tansa wa'adaka, ba za fa ka yi watsi da alkawarinka ba, na san ba za ka yi watsi da alkawarinka ba. Kaga kada ka yi ba shi ba ne, ba ka yi ba ba shi ba ne, a ba za ka yi ba, na ɗebe ina da garanti kenan akan wannan. To tansa fili murari.
Kamar lan numina laka.
Lan numina, kaga sun ɗebe kawai. Ya ma daina wahal da kansa, ba za su yadda ba.
Sai wuta.
To irin wannan har Lan tarani, kar ma ya wahala, kar ya ƙara tambayar Allah, ba zai ganin ba.
Lan tarani. Gaskiya.
Da ce ai la tarani, yanzu dai a yanzu ba za ka iya gani na ba.
To wani lokaci.
To wani lokaci za ka iya gani. Amma tun da ya ce lan ɗin nan, kowane annabi da buƙatar sa a cika masa. Ibrahim da ya nemi a nuna masa yadda tsuntsaye za a mai rai zai tashi, an nuna mai.
An nuna mai.
Musa sai ya ta gaba ɗaya ka ce nan kuma ba yanzu ba. Kaga mun samu harfa, mun samu murari'i na farko, murari'in ba a shigar da an a ciki ba. Duk inda muka ga an kalmar gabanta ta zo da fi'ili ta yi fata, fi'ili ne murari'i amma wanda ba a riga an kai ga fara aikata shi.
Zaka wal.
Sai an ta tadanu min al-kabash, kaga tadanu fi'ili mai murari'i ne, amma tun da ya zo da ba za ka taɓa ganin an ɗora wa murari'i rufa ba.
Ƙwarai.
Wallahu ya da'u
Ila dari
kaga fi'ili murari ne. Sai mu zo saboda ƙwarya mun san fi'ili murari'i yana yin rufu'a, sai mu ce wallahu ya da'u.
Na.
Babu wannan karatun ba zai zo ba, saboda me? Shine mu'tallul akir din, kalma wadda take da illa ƙarshe a larabci, wannan harafin yana zuwa ba zai ba da wasalin da ake buƙata, ba zai ba da rufu'a gurin ba.
Ba zai ba da rufu'an ba.
Da nace an tattara numina ka bashi, kai kana kusantar rago fa, sai nace a kafu ina jin tsoron an ta da nuwa minal kabashi, saboda wai yana karɓar fata, illa an yi afuna aw ya afuwa. Da ka koma Qur'ani sai ka ga larabcin ya fita, saboda waw din yana karɓar fata, amma babu inda zaka samu rufuwa akan waw tun farkon Qur'ani har ƙarshen.
Gaskiya ne.
A dai ɗora waw din, sai dai a ɗora na kusa da shi, ja'u, zahabu, qatalu, qara'u, amma shi dai a ɗora masa rufu'a kuma ya zo ƙarshen kalma, kai ko farkon kalma ya zo ma ina mai rufu'a ne shine kenan. Wau ba mu yi karatun nan da kai ba, sai dai a wani gurin kayo shi. Ba mu yi da shi, ba mu yi da kai a nan gurin ba.
A wajen shehu
Yana jefa ana hana ruwa. Kana jefa ana hana ruwa.
In mu'roba ne ai rufa za ta hau kenan, kisra ma za ta hau. Ka taɓa ganin wau mai kisra?
Yawwa. Kaji.
Yawwa, to wannan ka fito da labarin yanzu da na ce a kafa an tada nuwa min alkabar, ina jin tsoron ka riƙa kusantar. To da ka'ida wannan an ɗin ta zo, me take fata? An tada nuwa za ta fito fili. Ya suful jawu, sararin samaniya yana washewa, kaga ba zai karɓi rufa ba a nan gurin, amma ya sirru ni kai abin yana burge ni an ya sufu wal jawu, sararin samaniya ya riƙa washewa kenan. Kaga an idan ta shigo kan hotuna yin fata, amma fa in murari'in ya zo da ya ba tare da an shigar da an ba, ba zai rufu'a ba. Ya adul hisanu, dokin yana tsalle. Lan ya aduwal hisanu, dokin fa ba zai yi tsallen ba. Ashe lan ɗin nan me take yi? Fata take yi akan kalma. To kuma idan ta zo akan kalmar da take da za ta yi masa fata kenan. Kenan da lan da wau suna karɓar fata amma ba su karɓar rufu'a. A tashtahi ba'ama, kana marmarin abinci ne? A tashtahi fi'ili ne
Murari.
Murari'i ba zai yi rufu'a ba dalilin wannan ya ara irin ta baya ce ita ma? Me bambanci? Waccan mai aluja ce, wannan kuma ba ta da aluja. Idan kuka lura da wasalin tashtahi, kaga wannan kisra da ta zo kusa da ya'ara ita ke nuna maka ita wannan ba mai aluja ba ne kawai.
Wancan kuma aka sha mai aluja.
Ita kuma mai aluja za ta yi fataha.
Ƙwarai kuwa.
Fataha da ta zo ka ganta kusa da ya'ara, to wannan ya'ara ko an yi wasalin ko an ɗora aluja ɗin, to dama akwai shi. Amma da zarar mun ga an yi wa ya'ara kisra, ba mai aluja ba ce. Sai kuma murari'i, sai na ce lan ashtahiya ba'ama, kai ni ba zan yi marmarin abinci ba. To kaga ashtahiya kenan ta mara ya'ara mara aluja tana mai kenan, tana ɗauka fataha.
Tana ɗauka fata.
To duk Qur'ani mai aluja ko ba ta ɗauka fataha.
Ya mai aluja ita ba ta ɗauka wani wasali.
Ko ma wani iri.
Ƙwarai kuwa.
Gaba ɗaya ma ta yi tawaye.
Ai tawaye.
Alu jan shi ne wata nan ta
Ya jaril ma'u, ruwan yana gudu, ta jari min ta hati haru da ka shiga. Kaga wannan murari'in na tajari min ta hati haru na aljanna Ya nuna maka babu wani saƙon da za a ce aljanna in nonon ne ke gudana ko zuma ce ke gudana saƙon ɗaya ba zai yanke ba.
Ko yaushe.
Saboda fili murari'i. Balantana a ce an samu matsalar injinan ruwa yau ba ruwan famfo. Ahabbu an ya jere ma'a, ina so a ce ruwan yana gudana. An ya jariya ya ara kenan wadda ba ta da alubja ita ma tana ɗaukar fata.
Ta ɗauka fata.
Ya awiya zi'ibu kurar fa tana gunji. Lan ya awiya zi'ibu kenan tana ɗaukar fata ya ara. Mara alifja amma mai alifja ba ko ɗaya ba ruwa ba kisra ba fata. Mun samu salon murari guda nawa yanzu?
Guda uku.
Karanto mun su ɗai ɗai. Da wanda ya mai da wanda ya mai guda uku.
Da wanda ya alif.
To akan me?
Da wanda ya ya.
Da wanda ya ya.
To da saura na uku. Da yanda ya wau. To yanzu za mu shiga kuma na huɗu. Lam ya taghazzal gulamu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun. Ai can Qur'ani dauri ko? To lam ya taghazza wa lam akasha illa Allah. To ya muka samu haka?
Na?
Sai muna karatu na. Lam ya taghazzal gulamu, lam yalid wa lam yakasha. Ya aka yi muka samu haka?
Ya ara.
Ya ara. Ina take a ya kashe din?
Eh?
Yi a ya kashe din ina yara?
Ai dai ya ara dai za a ce.
A'a nace ina take a walam ya kashe ina ya ara.
Lam ɗin da
Ai ba ta karɓi wani wasali ba.
Ni nace ina fata a wajen walam ya kasha. Ko kai ka zo rubuta za ka rubuta ya ara a wajen.
Ba ya ara.
A ba ya ara.
To ya aka yi?
Fata lam ɗin ta kawo, lam ta kawo fata.
Lam ta kawo fatar. Ban yarda da amsar ka ba. Me 61 zan tambaya. Me ya kawo fatahar, me ya kawo nan lam ya kasha ta yi fataha lam ya lidi ya ɗauri? Duk lamce ai ba wani abu ne daban ba, duk lamce me yasa can ta yi fataha nan ta yi ɗauri?
Lam yalid Sai ɗauri.
In ta yi ɗauri. Wa lam ya kasha ta yi fataha. Lam yalid ma fi'ili murari'i ne, in fi'ili ma ne kenan yanzu Allah zai haihu. Fi'ili murari'i ne korarre. Me yasa can yayi mana fataha nan yayi mana ɗauri?
Kawo ne.
Sai fa ka warware.
Ni ne ko kai?
Ware ko kai nake tambaya ai. Eh?
Aran ba.
Kana maida kalmar kashiya murari'i na kasha an tufi bana da'ira. Na kasha ya araci mai alija?
Eh.
Kuma muka ce da zaran ka ga fata tana shaida maka asalin kalma ta akwai alija akai. Walam ya kashe fata. Da ya aramar alija ce ƙasar kisra zai.
Kisra ne. To.
Ya kashe ɗin nan yana nuna maka to asalin kalmar mai da ita murari ya kasha na kasha an tusibana.
Kawai.
Zai kuma wancan fatahar ita ake kallo a larabci kawai ka gane cewa to wannan kalmar ga tushen ta inda ya fito.
Na'am.
Ga alif da amma walam ya kashe murari ne ai. Lam yalil murari ne, me yasa aka daure, me yasa aka fata? Ai dalili waccan walam ya kashe din fataha tana nuna maka a'a asalin kalmar mai da ita murari ya arada alif da za su fito.
Na'am.
Kaga da ya zo nan sai ya ce menene? Lam ya tagazzal gulamu, ya tagazza kun manta gashi nan fa a farko. Kaga ka manta mai da shi murari ya tagazzal gulamu. Za ga ya arar an dora mata alif da. Da ka kalli wasali a Qur'ani shi yake shaida maka wannan kalmar ga inda tushen ta yake. Walam ya tagazzal gulam, yaron bai yi karin kumallon ba.
Lam.
Lam bai yi ba. Lam yalid bai taba haihuwa ba har yanzu da nake maganar nan. Lam ya tagazza bai yi karin kumallon ba har yanzu da nake maganar nan. Murari ina. To me zai sa can daure nan fata da na ga wannan fata zai nuna min koma murari kawai. Ya tagazza gashi nan shine farkon karatun mu a baya. Sai lam akasha ka gan shi nan. Can Qur'ani ce wa lam ya kasha lam akasha albarda. Ai ni ban ji tsoron wani sanyi ba. Kaga ba wai ba na ji ba.
Ban ji dai ba.
A kawai labari nake baka ban ji tsoron wani sanyi ba. La tansa. To idan umarni ne na kada ka yi kaza ya Qur'ani ke ta. Wala tazhab nafsaka.
Wala ta nafsaka.
Kaga umarni ne na karkai ko? To na aka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya karatu mu na dazu. Ba hana shi aka yi ba? Me yasa aka yi fataha?
Saboda dai wannan dai ya aran ne.
Mai alif ja. To da ka kalli wannan fatahar da ba ka'idar lamarin in zai ce karkai kaza zai daure.
Idan kaga yayi fata ya ki daurewa, shaida maka yake kalmar ya ara ce akan ta da alif ja kuma.
Na'am.
Wala tansa nasibaka. Sanu qur'uka fala Ba alif jan ya fito ba?
Tansa. Alif jan yana nan.
Tansa fi murari. La tansa wa adaka, kada ka yi watsi da alƙawarinka. Salo na biyar, la tadanu. Idan zan ce la ta ƙara'a, kar ka karanta, ɗauri zan. La tadanu min alkabashi, kar ka kusanci ragon, duk umarni na kar ka yi. La kuma ɗauri take, me yasa ta rufuwa nan gurin? Shikenan, rufu'a tana nuna maka asaliyar kalmar waw ne, ko ma da shi tadanu.
La tadanu.
Tadanu min alkabashi ko la tadanu min alkabashi yana nuna maka cewa to idan umarni zai zo na karkai kalmar nan da wau a ciki za ta yi maka rufu'a. Udu'u ila sabili rabbika. Idan na tutse ka nace to ai duk umarni ɗauri yake, ya kace mun udu'u kuma kai kira, an baka umarni kai kira, ya ka samu rufu'a a can gurin, me za mu ce?
Ya ce asalin kalma akwai waw.
To mai da ita murari iyo din ya fito. Ya da'u.
Ya da'u ko Ila daris salam.
Wallahu ya da'u. Kaga zaka ga wudin ya fito. Amma idan umarni zaka bayar, yaran zai ɗauke wancan wau din ya nuna maka rufu'a ita ce aminiyar wau, fata ita ce aminiyar ya ara da alif da, kisra ita ce aminiyar ya ara mara alif da.
Shikenan. Allah ya sa mu gani.
Allah za mu aikata dai. Lam yasbul jaw.
Wannan gane wace.
Sararin samaniyar bai washe ba. Kaga yasfu, kaga fili murari'in sa kenan. Da na kalli wannan rufu'ar, tun da lam dauri take, dan me taimun rufu'a a nan? Da na kalli wannan rufu'ar, asalin kalmar menene? Waw ne kenan. Lam ya adul hisanu, ya adu, waw zai fito. Ai dokin bai yi tsallan ba. Lam ashtahi, to ya aka yi haka? Lam yalid wa lam ya kasha, kuma lam ashtahi can yayi ɗauri, nan yayi fata, nan yayi kisra, me yasa haka kuma? Lam ashtahi ba'ama, me yasa ya kisra nan gurin?
Wannan yana nuna ya ara ce mara mai abin nan mai Aluja.
Mara alif da. Yawwa.
Ya ara mara aluja.
In mutum yana tsufa a wannan babi kadai zai ƙari da wasu abubuwa masu tarin yawa. Kaga yanzu wannan lam ɗin ka'ida mun ga lam yalid, lam ya kasha, lam ashtahi, to yaya aka yi haka?
Mun ga wasali, mun ga kisra, mun ga ɗauri.
Kan ɗauri, To me yasa haka? To da zaran mun ga lam ta yi kisra, kalmar tana muzali yashtahi, ashtahi, ashtahi, ina gurin na ɗazu, ashtahi ta'ama. Kaga ashtahi ina marmari. To nan ce ban yi marmari ba, ya zan ce lam ashtahi? Kenan kisra tana nuna maka kalma ta akwai ya ara mara alif. Lam yajril ma'u, ya yake ta jari mitata ko yajril ma'u?
Ya jari Ma'u.
To lam yajri, yajri zai yi maka saboda ya yi kisra, lam ta zo mai ɗauri ta yi kisra, to kalmar nan akwai ya ara, ya ara da ba ɗora wa alif da ka koma ta jari ya ara za ta fito. Lam ya jari ma'u, ruwan bai yi gudu ba. Lam ya awi di'ibu, kura ba ta yaushi ba, ya awi za ga ya ara mara ne. Yasa da ka ga wasali a ka'ida to ya kai kai, anya ba za a kwana nan ba.
A malam, ai an yi wanda ya fi wannan. Ƙwarai kuwa.
Ya ruku, ya ruku wanda aka yi.
Ai in aka tsinke an samu matsala malam. Ai gara a ƙara.
Ku yi shawara mu ci gaba.
A yi sharhin nan.
To ayi.
Albas barin ya gurguje. To ya ce bincike, unzur ila al-af'al al-mubara'a, ya ce ka lura zuwa ga aiki mai gudana a tis'atu guda tara. Fil qism al-awwal, a kashi na farko, tajidu jami'a, zaka tajiduha jami'an, zaka same su gaba ɗaya mu'tallul akir, masu illa ƙarshe ne. Menene illa ƙarshe?
Ya alif baki.
Waw. As-salasatul ula min hadhihi alif, ukun farko akwai alif ya tagazza akan ya ara kenan. Wa salasatu thaniya bil wawi, uku na biyu akwai waw ya sufu misali. Wa salasatul akir, uku na ƙarshe bil yayi akwai ya aramar alif ja. Wata jiruha jami'an, gaba ɗaya zaka same su mu'raba a ƙa'ida masu canzawa ne. Li kuluwiha, saboda keɓantuwar su min nuni taukidi, daga nuni taukidi. Yanzu da aka ce ka sa wa ɗaya daga cikin kalmomin na uku nu ara ta ƙarfafa magana, anya za ka gani a Ƙur'ani? Kamar misali na kasha, mu ce inna na kasha. Ai kaga ai
Na.
Saura ke.
kaga harkar ba za ta yi daɗi ba a karanta ba. Abin ai kuma Aisha ya haƙura da wannan.
Ba isha na
Wal inas ko nu'ara ta mata, wa jami'uha gaba ɗayan su marfu'a, suna zuwa a matsayin rufu'a likuluha saboda keɓantuwa su min adwatin nasabi, daga harfa masu safata wal jazama da ɗauri. Walakin sai dai fa a nan masababu fi adami zuhuri dumma, Me dalilin rashin bayyanar rufu'a ne akan waw ɗin nan? Allati hiya alamatu rafi, shine alama ta rufu'a murari'i. Idan nace ya da'u, ya kamata in ce ya da'u fi akirha a ƙarshen ta, me yasa ban sa ba? As-sababu dalili, anna akira kulli fi'lin, ƙarshen kowane aiki, min hadhihi al-af'al, daga cikin wannan aikin, harfu illa, akwai harful illa da Laraba suke cewa ba zai bari yayi wannan wasalin ba. Wa harful illa ɗin nan in kana alifan, in ya kasance alif ne, ta'azzar zuhuru bimma alaihi, zai yi tsauri ka bayyanar da rufuwa a kansa. Misali in na ce na kasha, kaga alif ja kan yara ko? Sai ce na kashayu.
Kayya.
Ko in dora kan alif ja din na kasha'u, ya ta'azzar. Wa in kana wawan, in ya zamanto ne auya ko ya ara mai mara alif ja, kana ban muhu mustaqila, ya ce kai rufu annafa mai nauyi ce. Idan na ce wallahu ya qabi, ai ya ara ce mai mara alif ja ko? Sai ce wallahu ya qabiyu, yaran bai karɓa ba. Walizalika, dan haka lan yakun hunaka, a can buddin babu makawa, min baqa'i harful illa, a wanzar da harful illa sakinan mai ɗauri. Su a wurin su Larabawa duk abin da ba a fito da wasali a kansa ba ɗauri ne kawai a gurin.
Kawai ya zama ɗauri.
Ya ara mai alif ja ɗauri ce, ya ara mai kisra ɗauri ce. Wau tunda ba a fito da shi kawai bai karantuwa a wasali a kansa, to ya zama ɗauri. Wato qaddaru bimma alai, sai dai a kiyasta rufuwa a kansa da ufi ili murari menene marfu'un bi dhamma muqaddara alal wawi, muqaddara alal wawi fi jami'il ahwal, a taron yanayin. Yace unzur ila hadhihi al-af'al, ka sake duba zuwa wannan ayyuka nafsa karan kansu maratan saniya, kashi na biyu, fil qismi sani, a misali na biyu kuma, tajiduha mu'raba, zaka same su masu karɓar canjin wasila ne, kama kana fil qism al-awwal, kamar yadda suka kasance a kashin farko, walakinnaha tagayyarat min ar-raf'i, sai dai takan canza daga rufuwa ila nasabi zuwa fata, li dukhuli adwatin nasabi, saboda shiga harfa masu sa fata kamar irin su an da muka misali alaiha a cikin su a cikin jumlar. Wai za ba suna idan muka bincika fi awakir ha ƙarshen su, lam najri lin nasabi asar, ba za mu samu gurbin fataha ba zahiran bayyanan fil af'al allati akir kullum minha alif, a ƙarshen kowane aiki da ya zo da alif, misali alif na kan ya ara yake faɗa. Bi khilafil af'al allati akiruha wawun, sabanin aikin da ya zo ƙarshen sa akwai waw, waw yana karɓar fataha ko? Illa an yafuna aw ya afuwa yana karɓa, ba rufa ba zai karɓa ba. Shi yasa ce bi khilafil af'al allati akiruha wawun aw ya ko ya ara mana alif ja tana karɓar fataha. Fa innan nasaba, kaga ya ce wa ya qaumi maliya, amma a ce maliyu maliyi babu wannan karatu.
Gara ma mali.
Ya to ai canjin kira ne kawai wannan, da ka dawo da ita saba zai karɓa. Kaga ya ce fa innan nasaba, domin fata fiya a ciki zahirin bayyanan nace za ta iya hawa kan ya aramar alif da za ta iya hawa kan waw. Wa sirru fi hadha al-iktilafi, sirrin da ke cikin wannan sabanin a yaran, anal alif, lalle alif ya ta'azzaru tahrikuha, motsa shi da wasali fa zai maka tsauri, ka dora wa alif ja na kan ya ararfuwa, ko ka dora masa fata, ko ka dora masa kisra, ba sai an karanta maka ba, ka san shirme ne.
Ba ko ɗaya.
Yace walizalika, dan haka tuqaddaru alaiha fata, to in ya zo a muhallin fata sai dai a kiyasta ta fi halin nasabi a muhallin fatar. Amma wawu, sai dai shi waw, wal ya'u da ya aramar alif ja, fa min sahali, ai abu ne mai sauƙi an nuduku a furta bihi ma su biyin gaba ɗaya mafatuwa ta yi a furta musu fatahohi a kansu. Walizalika, dan haka tazharu alaihim al-fatahatu, fataha na bayyana a kansu inda nasabi, in suka zo a dangantakar fataha din. Unzur ila hadhihi al-af'al, ka lura da waɗannan ayyuka maratan salisa, kashi na uku, fil qismi salis, a kashi na uku kuma, tajruha, zaka same su mu'raba, masu canzawa ne, kama kana fil qismai da sabiqaini, kamar yadda suke a kasusuwa biyu da suka gabata. Walakinnaha, sai dai saratuna a nan sun zama majazuma, masu ɗauri, lidukuli awamilil jazami alaiha, saboda shigar aikatau na ɗauri a kansu shine lam. Fa ma alamatul jazami fiha, yanzu da za a tambaye ka mai alamar ɗauri a ciki, na ta'ammal awakir hadhihi al-af'al, sai mu la'akari da ƙarshen wannan ayyuka, ba najiduha mahzufa, za mu same ta an ɗaure, tunda lam ɗin da ta zo ba duka ta ɗauri ba a misalin da ya mana. Wa qad kana sabitatun, ta zama tabbatacciya fil qismaini sabiqaini, a kasusuwa guda biyu da suka gabata. Wai za ba hasana anin sababi, in muka bincika wannan dalili fi zalika a wancan misali, lam najir sababan, kaga ba za mu iya samo dalili ba suwa in banda dukulul adwatil jazima alaiha, shigar harfa masu sa ɗauri a kansu kamar la da lam kenan. Fahiyar latifu zifar hadil awakir, shi yasa suka shafe wancan ƙarshen, maimakon da nace lam yalid kuma nace lam ya kasha, me yasa?
Saboda shigar da ya ara a cikin lam ya kasha. Wa bizalika yakunu hadha al-hazafu, saboda haka wannan shafiya zai kasance alamatul jazm, shine alama na ɗauri. Da na ga lam ta zo ta yi fata, alamar me take nuna mun fata kenan? Kar fa ta zama guri ɗaya.
Alamar ya ara mai abin nan.
Yawwa, mai abun nan, mai aluja. Da na ga ta zo ta yi kisra, alamar ya ara aluja. Yawwa, da na ga ta zo ta yi rufu'a fa, Ta nuna wau.
Ta nuna wau.
Da saura fa ka'ida. Kaga ya ce qa'idatu saniya wa samanun, samina ce wa samanun, ƙa'ida ta 88. Alfi'il mudari'un nan da muke ta magana akai, al-mutal akir mai illa ƙarshe, idan ka lura yurfa'u bi dhamma, akan masa rufu'a ta hanyar da raf'a da rumma duk ɗaya ne, nasaba da fata duk ɗaya ne, jazama da kisra duk ɗaya ne, suna bibi ne, alal alif akan alif, wal wawu da waw, wal ya da ya ara. Wa yunsabu, akan danganta da fata, bi fatatin, da budaddiyar fata muqaddara wadda ake kinsa ta, alal alif akan alif. Wa zahiratun, bayyanan ce, alal wawu akan waw, za a iya dora wa fataha, wal ya za a iya dora wa ya ara mara alif da fataha. Wa yujzamu, kuma za a iya daurewa, bi hazafil awakir, ta hanyar shafe ƙarshen ya ara. Idan kalma ta zo da ya ara kuma ta zo da lam a kanta za ta yi magana, za a iya shafe ya arar ai fataha, fataha ta shaida maka karatun, irin dai walam ya kashe ɗin nan.